Kai ɗin. Waɗannan kalmomi ne wanda yake za ku fahimci menene yake nufi ta saƙon, gudun kada ku ɗauka ma'anan cewa sahaban an samu matsala a cikinsu, a yana nufin waɗanda suke masu matsala ɗin wanda aka nassanta mana su. Da irin waɗannan kalmomi duka, in ba ku gane wani abu ba, to ga malam yana nan kusa, sai ku yi mai tambaya, insha Allah sai wadda muku al'amarin ya fito fili sosai. Bayanin da'awa a Ghana, kuna ji kuna wato alakanta ta da da'awar da take gudana a nan, zai sa muku wani natsuwa cewa da a wannan iri ɗaya ce, kuma alhamdulillah haka Allah ya so ta kasance a ko'ina, tana fuskantar ƙalubale daga kowaɗanne irin mutane da suke tasowa. Bilhassani ma haɗewa suke yi domin su yi faɗa da ita, wanda an san su ba tare suke ba, domin don su yi faɗa da wannan da'awar sun gwammace su haɗu ɗin. A nan ma za ku ga yadda aka fara ɗauko wannan salo. Za ga wannan yana da'awar salafiya, to amma zai je ya haɗu da 'yan ƙungiya don a yi faɗa da da'awar nan, ko don a yi ƙarfi ko wani abu kwatankwacin wannan. Da wani ma wanda za ka ga ikwani ne shi, amma kuma yana shiga al'amarin domin shi ma a tafi da shi, shi ma ya tsoma baki akan da'awar. To Allah muke roƙo da ya sanya mu cikin 'yan kaɗan. Wannan siffa ce wacce take abin yabo ba abin zargi ba. Kada in tsawaita bayani, zan saki abin magana ga duk wanda yake da tambaya ko wani abu. Nan an rubuta waɗansu har guda biyar, amma malam ya amsa su cikin jawabin shi ma nake ji, sai dai ba laifi tun da an kawo ɗin, bari in karanta su a gurguje sai ya zamo ta farko kenan. Bayan wannan sai ku ci gaba kai tsaye. Nan mai tambaya, malam yana tambaya cewa ko akwai Almuntada a ƙasar Ghana? Sannan tambaya ta biyu.
An sa mai kai tsaye, akwai Almuntada a ƙasar Ghana.
To ka ji amsa.
Akwai Almuntada a ƙasar Ghana.
Malam, ta yaya kuke samun kuɗin gudanar da da'awa? Wanda shi ma cikin bayani malam ya ɗan taɓa wasu ko?
To, yadda dai ake mu, alhamdulillah, abinda ni na fara fahimta, ita da'awan ni ban sa kuɗi yana cikin abin da ke taimakonta. Ban sa kuɗi a matsayin shi wani tushe ne na taimakon da'awan ba, kuma haka muka fahimta tun farko. Shi yasa mu ba mu ma da batun nizamin kuɗi sam, ba mu nazzama komi akan kuɗi ba. Mu abin da dai muka nazzama, mu yi karatu kowa ya gane. To a haka kuma sai Allah subhanahu ta'ala yakan kawo waɗanda sai su zo su ɗora, sai su ba da kuɗin, kamar yadda na ba mu labarin yanzu wanda ya zo ya haka. Yasa ba mu ce mai ya kawo ai ba, kuma mu nazzama ya za mu samu kuɗi ba. Mu dai gaskiya galibi abin da muka tafi ɗora kan mu, kowane abin da nake yawan maimaitawa 'yan uwa, kowane ya zan yana da aikin da yake yi. In ba ka da ka gaya mana mu san yadda za mu yi a sama maka aikin da kake yi. Kai dai ka ci abinci, ka yi addini, ka nemi abin da za ka sa bakinka ka yi addini. To akan haka muka tafi. Yasa ba mu yi wani planning ko kankani na samun kuɗi ba, amma Allah ya azarta mu da 'yan uwan da suke taimako, kamar shi Abu Abdullah daga UK. A nan inda muka ɗauka kamar markazin mu a Tema, inda muke gabatar da karatukan mu kusan Asabar da Lahadi, yakan turo, yana dan uwa ne da yake nan tare da mu a Ghana, Allah ya azurta shi da tafiya can, yakan turo mota sukutun ta da'awa, a je a dinga shiga ana da'awa, ba so ɗaya ba. Wannan motan kuma in ta kawo kuɗi, akwai waɗanda ake sawa haya su kawo kuɗi in za a je tarurruka a ɗauka a tafi. Wanda mala ya gani ranar da ya zama an fito da wata tukunna kafin ya wuce, sai an fito da wata, sai a shiga a je inda za a je duka. In an dawo sai a bar su ana haya da su, kuɗin da suka kawo a aje ana gine-gine masallaci da sauransu. Wannan mu shine tsarin da muka yi. Amma sai da na yi ƙoƙari na ce ma mutane mu cire batun kuɗi, mu ba ruwanmu da shi, don ban san wani fulanin da manzan Allah ya yanda za a samu kuɗi ba, ba mu san kuma fulanin sahabbai wurin samun kuɗi ba. Mu dai abin da muka san sun sa gaba shine samun addini. Yasa don ba mu san wanne ya zama wani kadahin da zai yi saura a zukatanmu. Kuma abin da ni na sani tsawon daɗewa, kuɗi su musiba ne. Ni kawai sanin da na yi wa kuɗi jarabawa ne. Duk lokacin da suka zo maka, to Allah ya jarabce ka da babban jarabawa, kuma wanda yana da wahalan tsallakewa. Yasa kuka ga 'yan ƙungiyoyi da suke nazzama makansu, ba laifi ba ne a nazzama batun samun kuɗin, ba ina nufin haka ba.
Kamar yadda in nace ban san lokacin ba, ai muna tuna Allah subhanahu wa ta'ala na cewa wala tu'tu sufa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Wannan shi ya nuna muna in har Allah ya baka to ka tsaya ka kare su ka kuma kalle su. Amma ita da'awan alakanta da kuɗin ne nake so mu gane. Ita kuɗin bai cikin abin da har zai fito fili ana ganin shi yana da alaka da ita. Wani abu ne da ni da abin da na mallaka duka nata ne. Ni yanda Allah ya ban ilimi, ilimin ya zama nata. To haka in ya ban dukiya, dukiyar ma nata ne. Haka in Allah ya ban lokaci, lokacin nata ne. To tun da haka ne, to ai alakan kenan da kuɗin ta. Yasa ni din ne zan ga abin da Allah hore man in kai ma ka ga abin da Allah hore maka kai, sai mu yi abin da za mu yi. Wannan haka muke yi. Shi yasa ka ga na ce maka idan ma wani ya zo ya ba mu kuɗin mu ta da mu ba masu. Mu ba masu. Kuma haka na samu yan uwa a Tama ba su sam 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 sam. Ba wani da zai fito kharij ya ce musu ga taimako ana so a gina, ko wani masallaci da ake so a gina, mutane ma so suke. Kullum magana suke, yaushe za mu yi gini, wannan ya ce zai yi kaza, wannan ya ce a gaya mai zai ɗauki nauyi. Kawai masallaci ne muna sa a gina saboda filin bai iya samu a samu ba, amma yan uwa waɗanda suke cewa suna son su bari ma a gina, wannan ya ce a bari a haka haka Allah ya azarta. Shi yasa abinda muka sani wa mai taqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Shi yasa taqwa shine hanyar neman kuɗi. Taqwa shine hanyar neman kuɗi. Na'am.
To wannan tambayar an yi kwatankwacin ta, yace akwai sururiya jama'atu tabligh ikwan da sufaye, mai ma'ana ƙarin dai shine tabligh da sufaye, dan ikwan ma ya bayani ciki.
Ikwan dai su ne manya, su ne manya. Tabligh a Ghana kusan tafi Najeriya ƙarfi. Abin da yasa a Ghana a yanzu in aka tambaye ni wace ƙungiya ke da ƙarfi a Ghana a matsayin ƙungiyoyi na wajen addini zan ce ko na cikin addini, kamar na wajen addini irin su Shi'a. Shi'a ta fi kowace ƙungiya ƙarfi a Ghana, saboda su suke da jami'an da ta shekara shekararru, kuma jami'an 'yan Shi'an ita take ƙyanƙyashe ahalus sunnan da ke Ghana 'yan ƙungiya. Galibin 'ya'yansu suna ciki a jami'an 'yan Shi'an, galibin kuma malumin suna suka yi karatu. To wannan shine abin da zan yi. Haka ɗan da kuma Shi'a ta karanta ta haifa, to ban san kwan da Shi'a ta yi, ban san ɗan da za ta ƙyanƙyashe ba. Kowa ya riga ya sani. Shi yasa wannan dai a taƙaice. Da haka tabligh akwai su a abin nan a Ghana da yawa, suna da headquarter, kusan suna da headquarter a wani kasuwan Garba underground mosque, suna da masallacin da ya fi duka filin gidan nan ma, cikin mimbarin masallacin ma ya fi filin gidan duka mimbarin masallacin, kuma sukan cika shi dam. Kuma akwai sama, akwai komi, akwai underground, sun shi ana ce mai underground mosque, akwai ƙasa, akwai sama, akwai hawa, suna gina shi na 'yan tabligh. Tura ma Shi'a ba su damu da masallatai ba, su ba ruwansu da gina masallaci, su ɗan ƙanƙani ya ishe su, na anguwa ma da kuke yi ya ishe su. Su abinda suke da gina marakis, markazal Husainiya, Husainiya, makarantu da dama. To suna da makarantu secondary school, primary school, su wannan bai adadin a Ghana. Yasa 'yan tabligh suna nan. Mun tattauna da 'yan tabligh, ni da kaina na yi tattauna da su dogo. Yanzu haka ma ko da na baro ma ni da su muna fitina rana guda na yi karatu, sun zo masa sai suna wasu su sun zo suna ranar karatun, wani ya tashi yana ta ihu da ina cewa ga abin da suke. To abin da muke ƙoƙari da yake muna da 'yan uwa salafiyuna da ke Pakistan da ko ina, in muka so mu san halin wani addini sai mu kira 'yan ƙasar mu ce su turo muna bidiyon hedikwatan su mu ga inda suke, ko in suna karatu a dinga kawo mana ittisali. Shi yasa sai 'yan Pakistan ɗin suna turo mu yanzu akan kwamfuta na kusan tabligh yanda suke a ciki, yanda suke ziyaran kabarin shehunan su duka ina da. Sai mu sa projector mu, in na gama faɗi sai in watsa in ce ku gani ga su, ga shugaban su, ga abin da yake. Yasa galibi duk wasu ƙungiyoyi da muke wa raddi har Ikhwan mu mukan samu bidiyon su, abinda muka faɗa sai bayan mun ce ga littafi ga sabawansa, in gurin karkace a sai ka ce to kuma kun san wane shine kowa ya sani, to gashi abin da yake faɗi, sai mu sa bidiyo kowa ya kalla. To muka yi haka wani lokaci saboda ya zama abin da zai taube. To wannan ya sa gaskiya a da'awan dai suna nan, suna nan. Na zauna da su tsawon lokaci, sun turo mutane ma daga can a zauna akan wani muhadara da ni da su muka suka turo. Akwai wani ma da yanzu haka ina da namba ne, yana kira na dan tabligh ne daga India, suna zama a headquarter, suna da malaman su da suke kira malla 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 kaza, har suka gama da wasu 'yan Saudiya da suka fahimci da awon suka zo dan a tattauna da ni. Muka kwana ɗaya cikin headquarter su muna tattaunawa.
Akan cewa suna ga wani abu da nake faɗi akan su ba haka ba ne, su ba su bautan kabari, ba su kaza, ga yanda abin yake ban fahimta ba. In ce to wannan dai ba zai abin da sai in musu da'awan mu tashi. Allah abin da ya dora mana kenan, ya ce mana sai an karɓa ba, amma ya dora mana mu yi da'awan, mu yi mu tashi. Wannan na zauna da su da dama. Shi yasa akwai tabaligi ne ko akwai kuma sufaye.
Sufaye.
Akwai sufaye, akwai ɗariƙan Tijjaniya. Mu a Ghana muna da wani tsari da gwamnati take yi saboda su garin duka suna ganin arna ne. Shi yasa ya kamata musulmai su yi masa shugaba. Su gwamnatin Ghana ba ruwansu da al'amarin addini. Ko wani addini kake su ba ruwansu. Ka yi addinin ka, abin da suke so ka zauna lafiya. Su dai ba su son mai addini da tashi hankali, sun tura ne. Amma in ka ce akuya ne Allah, to kai ta yi, ba a ce maka kala. In a Ghana in ka ce akuya Allah ne, to da kai da mabiyanka ma za a baka jami'in tsaro su tsare ku, ku bauta ma akuya, in kun tashi ku watsa. Wanda ya ce ma maciji ma Allah ba wanda kuma wanda duk ya ce ƙarya kake, in ka kai ƙaransa sai an ce to ka bar ce mai ƙarya yake, ka yi ma ka yi naka yi nashi. Mun gane ke ne wannan garin Ghana ke ga ƙasan Ghana ke ga. Shi yasa a wannan tsarin da suke da shi sai suka yi su musulmai duka sai suka yi shugaba, ana ce mai National Chief Imam. Shi wannan National Chief Imam shine shugaban musulmai gaba ɗaya na Ghana a gwamnatance. Wannan ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne, wanda mun san asalin Ghana kafin shigowar Shi'a, to kaman ka ce duk musulmin da ke Ghana ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne kusan duka, saboda ta hanyar sufaye suka samu addini. Mun san ƙa'idan ma ko nan Najeriya sufayen su suka shigo da addini wa'yansu ɓangarori, ba za mu ce duka ba. To da haka sai ya zama sufaye su suke da garin. To har yanzu kuma suna nan, duk da an ɗan batse su, shi ana buƙatar ta ture su gefe, amma dai shugaban musulmin na Ghana ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne, kuma suna nan akan wannan tsari. Na akwai 'yan Ƙadiriya kaɗan, akwai kuma su kansu Kawarijawa fili da fili ma, fili da fili su ma akwai su a Ghana. Su suna da'awansu kuma suna buga sunansu su Kawarij, saboda a garin ba a masu komai. Suna nan a masallatai su, su ba sa son kowa ya shigo, suna da motar latin su. Su haka ma suke suka ce Khawarij. Su sun yadda a ce ma haka, duk da ana ce masu suna da sunansu, amma suna buga su ce eh su ne. Suna da sunan da suka sa masu Ahlus Sunnati wal Istiqama, Ahlus Sunnati wal Istiqama, kuma suna da mabiya. Da muka zo muka ce ba Ahlus Sunna ba ne, Khawarija ne, sai suka ce eh su su ne, su ba su da jasu, su ne. Amma sun san lokacin muna zuwa, mu sai muka ce to shi kenan muna jira. To muna ta yi wa dai gwamnati ishara da ta kula da irin fitinin da ya faru a nan, su yi ƙoƙarin da za su yi iya iya. To amma shi kuma Ganan Allah ya gina su akan wani abu wanda ni a fahimta na tsawon zama na Ghana, duk wata da'awan da mutum zai yi irin ta kawarijanci, to ba lalle ne ta samu ta'asisi, ta samu karɓuwa a Ghana ba, saboda su mutane ne da aka gina su akan abin da ake ce ma peace, zaman lafiya. Gwamnatin su kullum abin da take faɗi kenan. Shi yasa duk wani da'awan da zaka yi ka ce a ɗauki makami a Ghana, to ba za ka samu mutum ko guda ba. In ma yayi nisa ya bari, ran da ka faɗi ran ya bari, ran da ka ce a yi haka yan ya bari. Shi yasa su natijan su sai dai su yi ƙoƙari su sa wannan abin a zukata yanzu. To kafin zukatan Ghana ko mutanen Ghana su karɓi wannan abin, aiki ne. Sai dai su fito da wasu asalif wanda za su yi ta riƙe al'umma har zuwa lokacin da suke ga sun cimma natija. Wannan kuma lokacin suna da nisa sosai duba da yanayin mutanen garin. Shi yasa gaskiya akwai duk wata ƙungiya da kuka san akwai ta a Najeriya, akwai ta a Ghana. Ba ma sai an tsaya tambaya ba, duk wata ƙungiya da kuka sani akwai ta a Najeriya, akwai ma wanda watakila ba ku da. Saboda gari ne da ke da freedom, wato yanci na kai abin da kake so. Akwai irin su Ahmadiyya, suna da markas, suna da manya-manyan wurare, suna da makarantu da dama, islamiyoyi, ana yaran musulmai suna shiga. Wannan ma shi yasa muka ɗauki cewa mu dole ne gina makaranta. Amma da farko ni ban da tunanin ma a gina makaranta. Na ma ana yawan cewa a gina, sai in ce a ku da mu ci gaba da karatu haka. Amma da ganin cewa dole sai an gina irin wa'annan makarantun da muke ciki a yanzu, wanda za a sa mutane don a isa musu da an, sai muka ɗauki wannan da matsayin a yanzu. Kuma da muke ga lokacin in ma mun ce mu ba za mu iya ba, amma yanzu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa za a iya, to sai muka fara wannan. Wannan shine. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To ina jin abu ya ƙare, sai mu bi ta nan dama. Dan ƙarfe nawa ne tukunna yanzu? Minti 15 a ya isa ko?
Da minti 15 ne mu ga yadda za a yi a tashi. To inda tambaya nan gefen,